Shi da ya fito ya ce daren Lailatul Qadari, fuskan Inyas ya fi daren Lailatul Qadari yawa, sai ka ce masa kai kuma kashi ya fi maka fuskan Inyas. Tunda kashi ana kaiwa gona, shi kuma yanzu babu inda za ka yi ka kai shi. Yanzu kana raye kana amfanan kashi. To ni wallahi da inde ni kashi, ni dai kashin da ke bola wallahi ya fi mun amfani akan fuskan Inyas. Yawa, saboda ni ba abin da Inyas ne mun, babu abin da na amfana da shi. Kashi kuwa wanda yara suke yi da wanda ake abin da yanzu sai da shi ake, akan kai gona, manuwa ne yanzu ya koma manuwa, akan kai gona a baza kuma mu yi mene, kuma ya zo ya zamo amfanin da za mu ci mu amfana. Saboda haka kashi ya fi fuskan Inyas. Ba bakar magana ba ne? Kashi ya fi fuskan Inyas iyaka wannan, amma bai kai wannan maganan ka ce masa kafiri ba. Ina fata an gane. Yawa, inda aka hauta nan ake sauka, head to head shine. Yawa, Inyas ba fa kowa ba ne Inyas ɗin nan. Yawa, ba kowa ba ne shi. Yawa, shi yasa Allah madaukakin sarki rana nake ga muku nace alhamdulillah da Allah ya sa Inyas ya zo a zamanin kyamara. Kuma kaga hi Allah ya shi ba kalan kyamaran ba ne, inji gayu. Gayu suke ce wai eh, ka san gayu suna da wani waƙa suke cewa wai ka gani ni ma kalan kyamara ne ko? To shi Inyas ba kalan kyamara ba ne, amma dai ya zo a zamanin kyamara. Sai Allah ya sa aka ɗauki Inyas, kyamara tana iya ɗaukan fuskarsa, kuma ake haskowa. Wallahi da za su ce shi da annabi yanda ka san an tsaga kara, haka za su faɗa. To sai Allah ya sa kana kallon hancin, ka san inda zaka ajiye shi. Yawa, saboda haka malam wanda ya ce daren Lailatul Qadari fuskar Inyas ya fi daren Lailatul Qadari, bai kai ya zama kafiri ba. Ina fata an gane. Saboda daren Lailatul Qadari Allah ya ce Lailatul Qadari khairun min alfi shahr. Falalanta Allah ya faɗa. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Akwai aminci a wannan dare har mene? Har zuwa lokacin da gari zai waye. Idan mun dace yau ne muke 27, idan Allah ya sa mun dace yau ne, to ka gani yau za mu wayi gari cikin aminci. Alamunta shine za mu tashi yau zaka ga babu rana. Rana ba za ta yi zafi ba har zuwa lokacin da za ta dago. Kazalika zaka ji alamar nutsuwa, ba hayaniya sosai. An gane? Wannan shine ko alamanta. Ina fata an gane. In Allah ya datar da mu a yau daren 27, sai wani kazami ya fito sai ya ce maka wai wannan daren wanda Allah ya ce mala'iku suna sauka. Ina fata an gane. Sannan kuma Allah a daren yake budget and planning. Ina fata an gane. A daren aka saukar da Alkur'ani mai girma, sai ce wannan daren shi Allah ya ce tanazzal, Allah ya ce Lailatul Qadr khairu min alf shahr. Tafi watanni nawa? Tafi watanni 1000. Tafi watanni nawa? Tafi watanni 1000, shekara 80 da nawa kenan? 82. To shi kuma sai zo ya ce ga wani shehu wanda suke ganin su a ganin su waliyi ne, wai yafi wannan daren daraja. To sai ka ce maka ya kawo maka inda Allah madaukakin sarki ya faɗi sunansa a Qur'ani, ko inda manzon Allah ya ishara akan wani dabba mai suna Inyas zai zo ya faɗa. Babu ta kusa ko ta nesa. Kamar yadda ya yi ishara akan mutumin kirki Uwaisul Qarni zai zo. Manzon Allah ya faɗa Uwaisul Qarni zai zo. Uwaisul Qarni ba sahabi ba ne, tabi'i ne, amma manzo Allah ya faɗa ce Uwaisul Qarni zai zo. Manzo Allah ya faɗa Mahadi zai zo, kuma ya zo, kuma Mahadin zai bayyana, Mahadi mai dogon zamani. To amma me yasa ina sunan inda ya ce Inyas zai zo? Tunda babu. To wannan maganan da ya faɗa kuskure ce wacce sai idan ya ce yana nufin hakan yana ƙaryata ayoyin Qur'ani da bakinsa. Ka gane? To idan ya ce yana nufin maganarsa yana nufin cewa ya ƙaryata suratul Qadr, to a nan ya zama kafiri saboda ya karata ayan Qur'ani. Amma yanzu magana ne ta a dunkule wanda tana ɗaukan ta'awilat, tana iya ɗaukan wujhatun nazar da yawa. So ba a kafurta mutum a lokacin da ya magana mai wujhatun nazar a manhajin Ahlus sunna. Ina fata an gane. Saboda haka kira zuwa ga matasan Ahlus sunna, irin wannan shirmen idan ya taso, ka tuna ba komi ne ake kafurta mutum akai ba. Ka kiyaye kafurta dan adam idan bai cika ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Duk wanda ya ce wa dan uwansa kai kafiri ne, idan bai cika kalmar ba to kai zaka zamo.
Sabanin wannan yaron na shekaran jiya, shi zagin Allah yayi. Kaga wannan kafirci ne nashi. Shi cewa yayi Allah madaukakin sarki shi ya fara ɗaukan hoto na farko, ya karya wa Allah. Na biyu, hoton nan shine Allah ya fara hanawa. To kaga shi wannan maganan kafirci ne. Maganarsa kafirci ne. Maganarsa kafirci ne. Amma shi ma yanzu ba za mu ce kafiri ba ne, sai dai mu ce mene? Maganarsa kafirci ne. Ina fatan kun gane. Maganan da yayi menene? Idan ya fito ya tabbatar da abin da yake kai daidai ne, bai karɓi gyara ba irin na beran faira, to a nan ne za mu fara masa idalagen kafiri. Kun fahimta? Wannan shine manhajin Ahlus sunna. Manhajin Ahlus sunna a lokacin takfir akwai tadbit, akwai shurut. Saboda haka maganan da Maloho yayi na zagin Allah, na cewa Allah ne ya fara yin hoto a duniya, wannan maganan kafirci ne. Qat'an kafirci ne, kuma zagin Allah ne. To amma shi din ya zama kafiri? A'a, muna jiran sa tukunna, saƙon ya kai masa. Idan ya tuba shikenan, lamarinsa na wajen Allah. Idan shari'a commission ta ji kiran da muka mata, ta haɗa mu da shi, ta neme mu, ta ce to ku zo gashi nan, ya zo ya gwada mana inda Allah ya ce shi ya fara hoto a duniya. Hala ilimin ne bai kai ba, amma dai na san duk iliminsa bai fi wannan ba. Mai gulugulu din bai fi shi ba. To amma mai gulugulu bai hanga ba. Yawa, mai gulugulu bai hanga ba, gashi na cikin littafinsa, mai gulugulu bai hanga ba. Yawa, to tunda mai gulugulu bai hanga ba, ta ina shi ya samo nashi? Yanzu ya girmi mai gulugulu kenan. To kaga sai ya bayani. Yawa, idan yayi bayani ya tabbata Allah ne ya fara hoto, subhanallah, a duniya, shikenan sai mu ƙyale shi. Idan babu kuma ya tabbata akai, to ya zamana sai a lokacin za mu fara kiran sunansa tsirara: wane, kai kafiri ne, saboda kafiri ne, ka jingina wa Allah abin da ba a jingina masa. To a nan ne za mu fara rabon kablasin irin yadda muke rawa beran faira, dan beran faira har jibi kafiri ne. Ina faɗan wannan magana kuma wallahi a jihar Bauchi in ka sani ka je kai sallah a bayan yaron nan, wallahi sai ka sake sallah. Wannan ita ce gaskiyar magana. Yawa, in kana jihar Bauchi, hanya ya biyo da kai ta hanyar masallacin beran faira, kai sallah a bayansa, sai ka sake. In ka sani sai ka sake, saboda kafiri ne, har yau bai tuba ba, bai tuba ba. Kaga shi kafiri ne, itlaqu kalimatul kufur tana nan akan sa. Wannan kuma muna jira tukunna, yanzu aka fara. Jiya na tura masa da sako, kaga na yi ɗaya kenan. Yau ga sako na biyu kuma. Ko shi ɗeran fairan sai da kafin in kafirta shi in ci gaba da cewa kafiri ne shi har yau, wallahi sai da muka jira shi wata 2 ana masa nasiha tukunna kafin na fara ce kafiri ne. Yawa, sai da muka bi tatbit din tukunna, wa'azi, nasiha a garin nan, malaman garin nan, malaman Kano, malaman Sokoto, malaman Gombe, duka babu wanda bai masa magana ba. Amma yaron nan da yake tantirin tsinanne ne, wallahi tallahi malam, har yanzu ko gizo yaron nan bai yi ba. Yawa, to kaga hakki ne dole mu ci gaba da mene, gaya ma duniya matsayinsa. Sai ran.